أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi 12 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wuni da wanda yake bayan shi, ya kuma kare mu daga sharrin da ke cikin wannan da wanda yake bayan shi. Idan ba manta ba, a cikin wannan darasi wato wanda yake magana akan hukumce-hukumcen azumi da abin da yake ɓata azumin da kuma abin da aka yi sauƙi a kan shi. Jiya mun tsaya akan wato abubuwan da aka yi sauƙi, wato abubuwan da ba sa ɓata azumi tsuransu sai dai in an ja wani dalili. Yau kuma har yanzu muna nan cikin wannan darasin wanda ya magana abin da yake ɓata azumi da abin da ya halatta mai azumi ya aikata da abin da aka yi sauƙi a kan mai azumi da abin da aka halatta mashi. Bala ya ce ma yubahu lisa'imin fi'ilihi, wato abin da ya halatta ga mai azumi ya aikata shi. Yubahu lisa'imi umurun wa hiya aswaq tulun nahar, Allahumma illa ma kana min Imam Ahmad fa innahu karihahu lisa'imi ba'da zawal. Malai sai abin da ya halatta ga mai azumi ya aikata, ya halatta ga mai azumi ya aikata waɗansu al'amura wanda in ya yi su babu komai ga azumin shi. Na ɗaya shine aswaki. Aswaki a tsawon wuni ya halatta mutum ya aswaki tsawon wuni gaba ɗaya. Allahumma illa ma kana min Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Darul Hijra. Wato sai dai shi Imam Ahmad ya kasance yana cewa idan wato shi yin aswaki ga mai azumi wato makaruhi ne a wajen Imam Ahmad. Innahu kariyahu, Imam Ahmad ya karhanta yin azumi, yin aswaki ga mai azumi ba'da zawal, amma shi ma bayan rana ta kauce daga tsakiya. Allah ya saka mu wa'annan shugabanni namu da alkhairi. Komai an bi shi, an tantance, an bi dindikin shi dan a kawar da mutane daga abin da zai bata masu ibadarsu. Domin ka dubi wannan hikima, duka sauran malaman mazhabobi sun yi ittifaqi cewa babu laifi ana yin aswaki tun daga farkon wuni har ƙarshen shi. Amma shi Imam Ahmad ya ce a ya halatta dai, shi a fahimtar sa ya halatta a yi aswaki tun daga safiya har zuwa 12, amma idan 12 ta wuce to kuma sai a kame daga barin aswaki. Me yasa? Domin ana ganin idan 12 ta wuce mai azumi ya dan fara jin wahala azumi ko kila wajen tattaunawa dan tattauna dan haɗe wani abu. Amma da safe yanzu idan mutum zai ta gogawa, ya riga ya ci abincin shi, ya yi sahur ɗin shi, ya yi nat, wani sha'awan itacen asuwaki zai yi, balle har ya ce zai haɗe wani abu. Saboda haka a mazhabar Imam Ahmad cewa in rana ta wuce tsakiya To daga nan makaruhi ne yin aswaki ga mai azumi. Amma da inda safa ne, to Allah ya saka masa da alkhairi. Saniyan na biyu, at-tabarrudi bil ma. Ya halatta ga mai azumi ya dan sanya jikin shi da ruwa, ya dan sanya jikin shi da ruwa saboda tsananin zafi in lokacin zafi ne. Wa sawa'un yasubbuhu ala jasadihi aw yaghmisu fi. Mala ya ce shi tabarrudi, wa kana tabarrudi, wato sanyaya jiki da ruwa, idan mutum ya yi shi saboda tsananin zafin da ake ciki, to babu laifi a kan shi. Kuma wajen sanya jikin shi ɗin nan daidai ne, yana wato ya samu wani bokiti ne ya ciko shi, yana ta ɗebowa da kofi yana zuba a ka, yana zuba a baya, ya zuba a ka, ya zuba a baya, don ya samu sauƙin zafin da ake ciki. Ko kuma a wani ruwa ne wanda aka aje gurin wanka, irin wuraren wankan nan da ake yi na yan bariki, to babu laifi mutum idan ya yi nutso a ciki, babu laifi in dai wani abu bai wuce ta kunnen shi ba ko ta hancin shi. Domin nutso ba kowa ne zai iya yin nutso ba, wato ya zamanto ruwa bai shiga cikin cikin shi ba. Wanda zai iya kiyayewa ruwa bai shiga ba, to dan yayi tabarrudi da yin nutso a ruwa babu komai. Salisan na uku, al'akal wa shirb wal wada laylan hatta ya tahaqqaqa dulu'il fajr. Malai sai na uku daga cikin abin da aka halatta mai azumi ya aikata shi shine saduwa da iyalinsa da daddare har lokacin da alfijir ya kusa fitowa, babu laifi. Wani zai ce ai tun da azumi ya zo shikenan ya kaurace mai iyalinsa gaba ɗaya. A'a, wannan ka tsananta ma kanka. Amma dai babu laifi, ana yin du'a'i abin da za a yi kafin hudowa alfijir. In alfijir ya fito, to shikenan kuma sai a bar komai. Rabi'an na huɗu, as-safaru lil haja, lil hajatil mubah, wato yin tafiya don wata buƙata ta halal. Wa in kana ya alam anna safaruhu sayaljahu ila al-iftar. Mala ya ce ana iya yin tafiya a lokacin azumi ga wata buƙata wadda yake ta halal, wato kura ya kasance ya san cewa idan ya tafi ɗin nan komai zai iya faruwa, tafiyar nan tashi za ta iya jawo mashi dalilin yin wato cin abinci da wato aji azumi. To ko da haka ne dai, in dai tafiyar ta halarce babu komai. Ai daman ya halatta ya aji azumin tun a farkon tafiya in dai ta halarce. Malam ya ce a nan an halatta mai azumi wato ya yi tafiya a lokacin azumi din, in dai akwai wata buƙata ta halatta wanda yake mai ƙarfi, sai ya tafi kawai, ya tafi da azumin shi. In ya kasance wato ko da ya kasance ya san cewa a tafiyan nan zai iya ɗaurowa ya aje azumi don za a buƙaci, wato zai buƙaci cin abinci, to babu laifi. Amma yanzu ma ai duk irin wannan ya zama labarin da. Saboda yanzu tafiyan da mutum zai ma ya aje azumi, abin a mota ake tafiya ko jirgin sama, ba wani wahala. To kuma ko a da ɗin an ce idan ma mutum zai yi tafiya ɗin, to in ya ga zai iya azumin, to ya aje, ya ƙyale cin abincin, ya ɗauki azumin shi ya tafi wajen tafiya ɗin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin shine mafi alkhairi daga ajiye azumin. Ashe kenan in an ce abu halal ne, wato ana nufin sauƙi ne ake mutane bayani na addinin musulunci. Kamisan na biyar cikin abubuwan da suka halatta ga mai azumi ya aikata shine at-tadawi, A tadawi bi ayi dawa halal, shine yin magani da kowane irin magani na halal, la yasul ila jawfihi minhu shay'un, in dai wani abu ba zai wuce makoshinsa ba ya kai zuwa ciki, to in dai haka wato an samu tsare wannan, to shikenan mutum yana iya yin maganin shi. Kenan kaga ba ma cewan mai a sha ko a za a sha ne ko za a shafa, a'a, wanda ake shafawa shine aka halatta. A tadawi bi ayi dawa halal, yin magani da kowane irin magani na halal wanda yake kuma la yasul ila jawfihi minhu shay'un, wanda wani abu ba zai wuce bakin ba har ya kai zuwa makoshi, har ya kai zuwa ciki, to wannan babu komai. Wa min zalika isti'mal ibratu, daga cikin wannan akwai yin amfani da allura. Mutum yana azumi ana iya mashi allura, in lam takun li taghdiyati, in dai alluran bata kasance wato ta cin abinci ba ce. Domin akwai allura da za a yi wa mutum madadin bai iya cin abinci, sai a mashi alluran ko a haɗa mashi a cikin ruwan da ake ƙara sa wannan alluran, sai ya zamanto kamar ya ci abinci. Wasu ma sun ce in an yi irin wannan alluran, ko da ba a ruwan ba ne ba, ko a sokawa ne haka da sirinji aka soka mutum allura, akwai wanda an yi mashi za ta zamanto kamar mashi cin abinci, kamar abinci. Mutum zai riƙa jin, wato zai riƙa jin ma ɗaci ɗacinta a cikin makoshinsa. To irin wannan an hana mai azumi ya yi, domin idan aka yi haka to azumi ya ɓaci. Amma in dai maganin duk da za a yi ba zai wuce ta wata ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofin nan guda huɗu ba ya kai maƙoshi ba, to wannan babu laifi. Amma in dai abin zai wuce ya kai maƙoshi, to shikenan azumi ya lalace, kuma wato ba a halatta mutum yin haka ba. Da haka kar ma ya fara. Sadisan, na shida, mala ya ce madagu ta'am lidifil asagir la yajidu man yamdaga lahu at'amuhu alladhi la agna lahu anhu bi shartin alla yasla ila jawfin ma baqi minhu shay. Mala ya ce na shida, wato tattauna abinci a ba yaro ɗan ƙarami, yaron da wato yake so a koya mai cin abinci, gashi mamansu jinin haila ya, jinin biki ya ɗauke mata, tana so ta yi azumi, amma kuma in ta yi azumin wannan yaron zai sha wuya. To sai a riƙa ɗan tattauna abinci ana ɗan sa mashi a baki. In dai wato in ba a samu wani yaro wanda zai ɗan tattauna mashi ba, to uwar za ta iya tattauna abincin ta bashi, wanda yake in ba haka ba, ba zai iya wadatuwa da rashin cin abincin ba. Wannan ya halatta a tattauna ta bashi, bi sharɗin Allah ya sala ila jawfi ma daga minhu shay. Amma fa da sharaɗin wanda ya tattauna abincin ya tabbatar wani abu ba zai wuce ba a bakin shi ya wuce zuwa makoshin shi. Kar a yi abin nan, a je wajen kula da halin wanda azumi ya wajaba a kan shi ba, shi wanda azumi ya wajaba a kan shi kuma ya lalata nashi. Sabi'an, na bakwai, a tatayyib wa tabakkur, zalika li'adam الورود النهي في كل هذه عن الشارع. Mala ya ce na bakwai wato shine sanya turare. Sanya turare.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wato sanya turare wa tabakkur da kuma wato turare ko man shafa mai ƙanshi, da kuma Turaren tsinke shi ma wannan duka ya halatta mai azumi ya sa a ɗakin shi. In na shafa ne, ya halatta mutum ya shafa mai, ya yi wanka ya shafa abin shi, ba wani abu. Malam ya ce wato wannan saboda ba a samu wani nasi ba wanda aka ruwaito cewa an hana yin haka ɗin. Fi kulli hadhihi abun nan, fi kulli hadhihi an shari, duka waɗannan abubuwa guda bakwai da aka ambata ba a samu wani nassin hadisi wanda ya hani a kansu ba, cewa mutum da azumi zai iya aikata su, wanda ba a samu wani nassi ba wanda ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Malai ya ci gaba da cewa na ƙarshe a cikin wannan madda wato shine ma yi ufa an, abinda aka yi afuwa. Can abubuwan da suka halatta mutum ya aikata, ma yi babu ko abin da ya halatta. Nan kuma ma yi ufa anhu, abin da aka yi ma mai azumi sauƙi idan ya aikata. Yani lissa'imi, wato an yi sauƙi ga mai azumi an umuru, wato daga waɗannan al'amura. Al'amuran ko su ne kamar haka. Awwalan, na farko dai, wato abin nan bala'ur riqi, bal'u riqu walau kasira, wato haɗe miyau, haɗe miyau, ko da miyau ɗin yana da yawa, in mutum ya haɗe babu komai. Wani zai ce, ah, to yana da yawa ya zama kamar ruwa. A'a, bai zama ba. Walau kasira, malai ce ko da miyau ɗin yana da yawa, in mutum ya haɗe babu komai, an yi aman mutum afuwa. Muradu bihi riƙin nafsihi la riƙi gairihi. Amma fa abin da ake nufi a nan, wato an yi sauƙi ga mai azumi ya haɗiye yau, ko da yau ɗin yana da yawa a bakin shi, amma yawon fa nashi shi kanshi bai haɗewar, la riƙi gairihi, banda yawon wani shi. Kai, la saka mu muta bayan Allah nan da alkhairi. To ai ko ma ba hana ba, mutum zai je ya ce wani ya zuba mashi yawon shi ya haɗi. Amma za ga in ba don wannan bayani ba, za ga wani yana ta yawan zubar da yau kaɗan kaɗan ya tuk tuk, yana ganin ai shi yana azumi ya zai ya ta haɗe yau, kamar ya haɗe ruwa yake gani. A'a, ba kamar ka haɗe ruwa haɗe yau yake ba, haɗe yau daban, haɗe ruwa daban. Malai ce ko da yawon ya tattara a bakin mutum da yawa, in dai zai iya haɗewa ya haɗiye, an mashi afuwa. Saniyan na biyu, galabatul qai wal qalas in lam yarji minha shay'an ila jawfihi ba'da an yakunu qad wasala ila tarfin lisanihi. Malam ya ce na biyu, wato galabatul qai, rinjayar amai. Idan amai ya rinjaye mutum, wal qalas ko kuma magwas, domin shi ma magwas kawai zaka ji abincin har ta ɗanɗanon abincin ya taho har zuwa baki. To irin wannan in ya faru ya za a yi? To an yi sauƙi ga amai ɗin ko magwas ɗin, amma fa in lam yarji min ha shay'an ila jawfihi, in dai wani abu bai koma zuwa ciki ba, bai koma mutum zuwa ciki ba, to an yi an mai sauƙi. Domin yana yiwa wani yana ganin ai bai daɗe ba da yin sahur, yanzu kawai sai magwas ya zo mashi, ina jin abincin nan ɗanɗanonsa a bakin shi, gashi ya zo, kawai sai ya haɗiye. Don mutum ya haka ya ɓata azumin shi, zai rama guda. Amma in dai lokacin da aman ya zo ko lokacin da magwasin ya zo, mutum ya sunkuya ya gama amai ɗin, kanshi na sunkuye ina kallon ƙasa, sai ya nemi ruwa kuma ya kuskura baki, ya kuskura ya kuskura ya zubar, shikenan ya tashi abinsa ya tafi. Shine malam yake cewa Irin wannan an yi sauƙi ga mai azumi don ya aikata wannan, babu komai a kan shi. Sai in ya jawo, in shi ya jawo aman, to shi kenan aman ya azumi ya bashi. Yace a an ya kuna qad wasala ila tarfin lisani, wato kada mutum shi maganan amai ɗin nan ko magwas ya zamanto wani abu bai koma zuwa ciki ba bayan ya riga ya zo harshe, ya zo baki, har ya zo gefen harshe ana jin shi ɗanɗanon abin, to ka a bar shi ya koma, sai a yi ƙoƙari a sunkuya sosai, wanda duk ya riga ya taho ya fita. Dama an ce a somu lima da kala walaysa somu lima kharaja. Azumi yana wajaba mutum ya sake idan wani abu ya shiga ta makoshinsa zuwa ciki, amma azumi ba a sake shi, ba a karewa don wato wani abu ya fito, kamar yadda muka magana amai ɗin nan da sauransu. Amma in shiga, in wani abu ne ya shiga, to shi kenan azumi ya ɓaci. Salisan, na uku, ibtila zubab galabatan wa bidun al-ikhtiyar. Mala ya ce na uku daga cikin abin da aka yi mai azumi sauƙi idan sun samu mutum azumin sa nan, wato shine haɗe kuda. Mutum ya buɗe baki yana hamma, maimakon ya bi abin da shari'a ta ce, ya sa hannu ya rufe bakinsa har ya gama hamma ɗin, a'a, sai ya buɗe baki ha kawai wani kuda yana towa ko sai wuf ya shige ciki, ya dinga nutsu har ya wuce zuwa ciki. Shikenan mutum ya je ya kama kaki yana ta kaki, wai shi sai ya fito da wannan kudan, ya riga ya wuce. To wannan in ya faru ba da ganganci ba, an yi wa mai azumi sauƙi. Amma in shi ne ya zaɓi yin hakan, kuda yana ta gittawa, sai bari zai ga ƙurajen nan yanzu za su ga duhu, kawai sai ya buɗe baki, ƙuraje suka taho yuf suka shige, ya ce yauwa, kaga ai na yi maganin su. A'a, in mutum ya haka azuminsa ya ɓaci, domin an ce a somu lima dakala wa laysa somu lima kharaja. Azumi yana wajaba ne saboda abin da ya shiga ta ɗayan hanyoyin nan guda huɗu, amma kuma azumi baya wajaba a sake shi dan abin da ya fita ta waɗannan kafofi guda huɗu, sai dai in akwai ganganci. Kamar yanzu misali irin wannan ɗin, haɗiye kuda, an haɗiye shi galabatan ta hanyar wato yarin jayi mai hamman ne ya zo ya wuce wuf, wa biduni ikhtiyar, kuma ba tare da zaɓe shi ba. In shi ya zaɓi haka, to shi kenan azumi ya ɓaci. Rabi'a, na huɗu, gubarar bari, ƙurar hanya, wal masana, da kuma ƙura ta wurin sana'a. Wannan shi ma an yi sauƙi ga mai azumi. Misali, mutum shagon shi yana bakin hanya, gashi ana ta iska, ƙura tana tashi, ƙura tana tashi. To idan mutum shagonsa ne, ko da ya yi kaki ya gama jina, ya ga ainihin ƙasa a cikin kakin, babu komai, wurin neman abincinsa ne. Amma ba wurin neman abincinka ba, kawai sai ka je ka zauna bakin titi, irin sababbin titin da ake ana ta zuba ƙasa ana bajewa, manya-manyan tifofin nan suna wucewa da gudu can, ko da mutum ya yi kaki kawai sai ga ƙasa a cikin kaki. To shi ma irin wannan azumi yana iya ɓaci ta dalilin haka in dai mutum ya da ganganci. Amma mutum shagonsa ne na yake neman abinci, to duk irin abin da ya gani a cikin kakinsa babu laifi, an mashi afuwa, yi ufa an yi afuwa a kan shi. Gubarar bare wal masani, ko kuma mai sana'an sayar da siminti mudu mudu, ko sayar da gari, ko wani abu dai wanda yake akwai ƙura a ciki. Wadukan, ko kuma mutum ya je shagon da ake suyan nama, ko inda ake irin an ake dan haɗa wutan nan gagaruma, ana yin balangu da sauransu. Mutum shi ba balangun zai ba, kuma ba sai ya zo ba, ya zo ya tsaya yana ta shaƙa hayaƙi. To wannan shi ma azuminsa ya ɓaci in ba dole ne ya zama. Amma kamar su masu sana'an wannan babu laifi a kansu. Saboda haka wannan hayaƙi na itace da yake tashi a wutar da ake girki, in ya turnike shi kenan. Haka na abu yake ga mata a cikin gida. Maimakon da nemi ɗan makamashi ko ɗan kananzir haka, ko wani abu dai wanda yake wutar za ta kama nan da nan, sai ta ƙi, ta turnuka hayaƙi, kaga an fito daga kicin wujiga wujiga. Wannan shi ma wadda ta zamanto ita ba girkin za ta yi ba, to bai halatta ta je kicin ta zauna tare da masu girkin irin wannan. In ta je ko ta zauna ta shaƙi hayaƙin, azumin ta ya ɓaci. Shi mala yake cewa wasa'ir al-abkurat, da sauran hayaƙoƙi, wato hayaƙi iri daban-daban, allati la yumkinu taharruza minha, wanda yake bai yiwuwa mutum ya kuɓuta daga gare shi. Dole ne idan mace za ta yi girki, ai dole ne ta shaƙi hayaƙi. Wannan shaƙa hayaƙin da ta yi babu komai, amma kawai ta je kicin ɗin ta zauna, ba abincin take ba, ta shaƙi hayaƙi, shikenan azumin ta ya ɓaci. To shine malam yake cewa alkhamis, na biyar, al-isbahu junuba, isbahu junuba walau yamdi alaihi nahar kullihi wa huwa junuba. Malam ya ce na biyar, mutum ya waye gari da janaba a jikin shi, ko da janaban nan ta ci gaba da zama a jikinsa har tsawon wunin, duk sallolin nan guda biyar taimama yake yi sallah. Wa huwa junubun, yana cikin janaba ne, yayi taimama yayi sallar asubahi, saboda ba ruwa, ba inda zai samu shi, ko kuma in yayi wanka wani abu, wata cuta za ta same shi ko kuma ta ƙaru, to babu komai da ya taimama ya sallar asuba. Azahar ta zo, irin wannan larura dai tana nan still bata gushe ba, nan ma da ya taimama ya sallah. Da malam ya ce da zai yi wa'annan sallolin guda biyar a wuni duk ta hanyar yin taimama, da azumin shi na ba za a ce saboda janaba tana jikin mutum shikenan ya rasa azumi ba, sai dai in shi ne ya fitar da janaba ɗin bayan hudowa alfijir. Shi ne yake cewa walau yamdi alaihi nahar kullihi wa huwa junub, ko da an wuni gaba ɗaya yana cikin janaba, to azumin shi na. Sadisan, na shida, al-ihtilam. Wala shay'a ala man ihtalama wa huwa sa'im, li hadithin rufi'a al-qalam an salasati: an al-majnun hatta yafiqa, wa an an-na'im hatta yastayqiza, wa an as-sabiy hatta yahtalima. Malam ya ce na shida daga cikin abubuwan da aka mai azumi sauƙi shine mafarki, al-ihtilam, yin mafarki da rana. Wala shay'a ala man ihtalama, babu laifi akan wanda ya mafarki, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi. Mutum yana azumi ya kwanta yana bacci da rana, ko da ya tashi sai ya ga gashi yayi mafarki, yayi mafarki, mafarkin nan kuma har mani ya fita. Shikenan an mai sauƙi, kawai sai dai ya nemi ruwa ya wanka, sai dai ya nemi ruwa ya yi wanka, babu wani laifi a tare da shi, saboda ai bacci ne. Hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an salasat, An ɗauke alƙalami akan abubuwa uku ko mutane uku. Almajanun, na farko dai mahaukaci. Mahaukaci ba a rubuta mashi zunubi. Saboda haka in ka ga mahaukaci ya ɗauko ice, yi ƙoƙari ka gudu. Ko ya ɗauko dutse zai yana jifa, to yi ƙoƙari ka kauce, domin in ya same ka babu wani hukunci da za a yi mashi. Saboda haka ya ce mahaukaci wanda ba yi da hankali ba a rubuta mai zunubi hatta ya fi ka har sai ya warke. Wannan imu, haka nan mai bacci shi ma ba a rubuta mai zunubi hatta ya staiƙi har sai ya farka. Wa an sabi hatta ya talima, kuma haka nan yaro ƙarami shi ma in ya aikata abu ba za a rubuta mai zunubi ba har sai ya fara mafarki, ma'ana har sai ya balaga. Na bakwai na ƙarshe, malam ya ce al'akalu aw shirb khata'an aw nisyan, illa anna Malik yara anna alayhi al-qada fil farad ka ihtiyatan minhu, wa amma an-nafalu fala qada alayhi albatta, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu, wa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: man afṭara fi ramadana nasiyan fala qada alayhi wala kafaratu. Mabiya ƙari. Malam ya ce na bakwai daga cikin abubuwan da aka yi sauƙi ga mai azumi shine wato wanda ya ci ko ya sha kafa'an ta hanyar kuskure, aw nisyana ko kuma ta hanyar mantuwa. Ne ta hanyar kuskure ne mutum ya ci ko ya sha, azumin sa na an mishi afuwa. Illa anna Malikan, sai dai Imam Malik a mazhaba ta shi an ce wato Imam Malik yana ganin cewa in irin haka ya faru mutum zai rama, ba zai yi kafara ba amma zai rama a cikin azumin farilla. Ka yi tilamihi, ka yi tiyadihi minhu. Wa amma nafalu, amma nafila, azumin nafila, fala qada alaihi albatta, babu ramuwa akan wanda ya wato wanda ya ci ko ya sha da mantuwa a azumin nafila, kawai sai ya zarce da azumin shi. Bi qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man nasiya huwa sa'im, wanda ya manta alhali yana azumi sai ya manta, fa akala, sai ya ci abinci, aw shariba, ko ya sha wani abin sha, wale tun masa hutu, ya cika azumin shi. Wa innama alamahu Allah, kawai wato Allah ne ya ciyar da shi, wasa kahu, ko kuma in sha Allah ne ya sha da shi. In dai da mantuwa ne, a lura da abin cewa ya man nasiya, wanda ya manta. To daman kuma addinin mu na musulunci addini ne mai sauƙi, ba a kawo mutum da laifin abin da ya da mantuwa. Don haka da wannan hadisi, in mutum ya ci ko ya sha da mantuwa, musamman irin farko farkon azumi, wani domin wani shi rabon shi da azumi tun bara, in dai aka ce an yi na farillan nan an gama, to shi kenan, sai kuma bari Allah sauke. To kaga irin wannan su ne za a ce wato kawai su je su sha ruwa ko su ci wani abinci don abin nan ganin cewa sun manta ma suna azumi. Azumin farko ne ko na biyu ko na uku, duk irin wannan yana faruwa. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya ci a cikin wunin watan Ramadan nasiyan da mantuwa, in dai da mantuwa ne mutum ya ci, fala qada alaihi, to babu ramuwa kan shi, wala kafaratu, kuma babu kafara. Amma in mutum ya ga zai rama, to shi kenan ya samu ƙarin lada. Ga ra'ayin Imam Malik cewa za a rama in dai na farilla ne, amma na nafila ne mutum ya ci ko ya sha da mantuwa, shi kenan Allah ne ya ciyar da shi. To na ganin za mu tsaya nan, kuma wannan darasin ma ya ƙare gaba ɗaya. Za mu duba kuma wato gashi akwai saura insha Allah. Al-madatul ashira Fi bayanin kafaratu wa hikimatun minha, maganar kafara ne abin da ya rage. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya shirya da mu, shirya mana da zuri'an mu ta hanyar kuma daidaita. Ban sani ba ko akwai mai tambaya. Ya? Eh. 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 Na, da kuskure baki ba? Eh, azumin shi na nan. Ai, sallar shi tana nan. An fi so dai a kuskure baki. Mutum ya ci ya abin nan, an zo za a yi buɗe baki, to mutum ya ci dabino saboda ya dace da sunna. Musamman misali ya ci ɗaya ko ya ci uku, to sai ya zama to ba ruwan kuskure baki. Ya zai yi? Shi kenan sai ya sallah. Ai kuskure baki ɗin musahabi ne. Saboda haka ba zai zama saboda musahabi ba a bar kuma wajibi. Yin sallah a cikin jami'i wajibi ne. Allah ya shirya da mu. Na, shi kenan. To, ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda makaranta daidai Allah shi ba mu lada. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya fahimci da mu kuskuren kuma ya ba mu ikon gyarawa. Idan ba mu fahimce shi ba to kuma Allah shi gafarta mana. Allah shi taimaki addinin musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai. Halin da muke ciki a cikin wannan ƙasa na wa'annan bala'o'i na ƴan kidnapping, ya Allah ka mana maganin abu. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana wannan musiba. Ba dan halin mu ba. Ya Allah muna roƙonka da albarkan wannan wata mai albarka, muna tawassuli da ibadanmu. Allah ka yaye mana wannan bala'o'i. Allah ka kawo mana lafiya da zama lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذا وأخلف لنا خيرا منها. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك أن تقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد